Sunana Khadija Yakubu Aliyu daga Madrasatul Tahsinul Qira'atul Qur'anil Karim, Runjin Sambo, Sokoto. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Sura ta 74, aya ta 6, "Wala tamnun tastakthir." Wannan aya malamai sun yi mata fassara kamar guda 11, kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake cewa. Fassara ta ɗaya: kada ka yi buri ga Ubangijinka akan abin da kake ɗauke da shi na nauyin annabta. Fassara ta biyu: kada ka yi kyauta kana neman a baka fiye da ita. Wannan maganar Ibn Abbas da Ikrima da Qatada suka faɗe ta. Kuma Malam Dahhaku ya ce wannan Allah ya haramta shi ne ga annabinsa, wanda shi annabi an umarce shi ne da mafi ɗaukakar ladubba kuma mafi girman ɗabi'u. Haka ma Mujahid ya faɗa. Fassara ta uku: kada ka yi rauni ka kasa aikata ayyukan alkhairi. Wannan fassara an samo ta ne daga faɗin Larabawa hablum mahinun, yagiya mai rauni, kuma ƙira'a ta Ibn Mas'ud ta ƙarfafa wannan zancen. Fassara ta huɗu: kada ka girmama aikinka ga idanunka, domin aikinka wata baiwa ce daga Allah. Mujahid da Rabi'u da Ibn Kaisan suka faɗi wannan. Fassara ta biyar: kada ka yi ma Allah gorin aikinka, kuma ka nemi yawaitarsa. Hasanul Basri ne ya faɗi haka. Fassara ta shidda: kada ka yi wa mutane gorin annabta da Alƙur'ani, sai ka rinka karɓar jinga domin ka tara dukiya da ita. Fassara ta bakwai: kada ka ba da dukiyarka a matsayin sana'a. Malam Ƙurazi ya faɗi wannan. Fassara ta takwas: idan za ka yi kyauta, ka bayar don Allah. Zaid bin Aslam ne ya faɗi haka. Fassara ta tara: kada ka ce na yi addu'a ba a karɓa ba. Fassara ta 10: kada ka yi aikin ɗa'a kuma ka nemi lada, ka yi haƙuri har Allah ya baka ladar. Fassara ta 11: kada ka yi aiki domin mutane su gani. Sai dai abin da ya fi rinjaye a cikin duk waɗannan fassarin maganar Ibn Abbas. Sai dai duk da haka, Malam Dahhaku ya ce wannan hukuncin an keɓance shi ne ga manzon Allah shi kaɗai ba tare da sauran mutane ba, kamar yadda Mujahid da Dahhaku suka ce.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خديجة بنت عبد الرحمن من مدرسة تحسين قراءة القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
Sunana Khadija Yakubu Aliyu daga Madrasatul Tahsinul Qira'atul Qur'anil Karim, Runjin Sambo, Sokoto. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Sura ta 74, aya ta 6, "Wala tamnun tastakthir." Wannan aya malamai sun yi mata fassara kamar guda 11, kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake cewa. Fassara ta ɗaya: kada ka yi buri ga Ubangijinka akan abin da kake ɗauke da shi na nauyin annabta. Fassara ta biyu: kada ka yi kyauta kana neman a baka fiye da ita. Wannan maganar Ibn Abbas da Ikrima da Qatada suka faɗe ta. Kuma Malam Dahhaku ya ce wannan Allah ya haramta shi ne ga annabinsa, wanda shi annabi an umarce shi ne da mafi ɗaukakar ladubba kuma mafi girman ɗabi'u. Haka ma Mujahid ya faɗa. Fassara ta uku: kada ka yi rauni ka kasa aikata ayyukan alkhairi. Wannan fassara an samo ta ne daga faɗin Larabawa hablum mahinun, yagiya mai rauni, kuma ƙira'a ta Ibn Mas'ud ta ƙarfafa wannan zancen. Fassara ta huɗu: kada ka girmama aikinka ga idanunka, domin aikinka wata baiwa ce daga Allah. Mujahid da Rabi'u da Ibn Kaisan suka faɗi wannan. Fassara ta biyar: kada ka yi ma Allah gorin aikinka, kuma ka nemi yawaitarsa. Hasanul Basri ne ya faɗi haka. Fassara ta shidda: kada ka yi wa mutane gorin annabta da Alƙur'ani, sai ka rinka karɓar jinga domin ka tara dukiya da ita. Fassara ta bakwai: kada ka ba da dukiyarka a matsayin sana'a. Malam Ƙurazi ya faɗi wannan. Fassara ta takwas: idan za ka yi kyauta, ka bayar don Allah. Zaid bin Aslam ne ya faɗi haka. Fassara ta tara.
Kada ka ce na yi addu'a ba a karɓa ba. Fassara ta 10. Kada ka yi aikin ɗa'a kuma ka nemi lada, ka yi haƙuri har Allah ya baka ladar. Fassara ta 11. Kada ka yi aiki domin mutane su gani. Sai dai abin da ya fi rinjaye a cikin duk waɗannan fassarin maganar Ibn Abbas. Sai dai duk da haka, Malam Dahaku ya ce wannan hukuncin an keɓance shi ne ga Manzon Allah shi kaɗai ba tare da sauran mutane ba, kamar yadda Mujahid da Dahaku suka ce.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خديجة بنت عبد الرحمن من مدرسة
Sai ke ɗaga murya.
اسمي خديجة بنت عبد الرحمن من مدرسة تحسين قراءة القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. ولا تمنن تستكثر فيه 11 تأويلا. الأولى: لا تمنن على ربك بما تحمله من أثقال النبوة. الثاني: لا تعط عطية تلتمس بها أفضل منها. قاله ابن عباس وعكرمة وقتادة. وقال الضحاك: هذا حرم الله على رسوله لأنه مأمور بأشرف الآداب وأجل الأخلاق. الثالث: لا تضعف أن تستكثر من الخير، وهذا التأويل من قولهم: الحمل منين إذا كان ضعيفا. ودليله أيضا قراءة ابن مسعود: ولا تمنن تستكثر من الخير. الرابع: لا تعظم عملك في عينيك، إنما عملك منة من الله عليك. قاله مجاهد والربيع وابن كيسان. الخامس: لا تمنن على الله بعملك فتستكثره. قاله الحسن البصري. السادس: لا تمنن بالنبوة والقرآن على الناس فتأخذ منهم أجرا تستكثر به. السابع: لا تعط مالك مصانعة. قاله القرظي. الثامن: إذا أعطيت عطية فأعطها لربك. قاله زيد بن أسلم. التاسع: لا تقل دعوت فلم يستجب لي. العاشر: لا تعمل طاعة وتطلب ثوابها، ولكن اصبر حتى يكون هو الذي يثيبك عليها. 11: لا تعمل الخير لترائي به الناس، ولكن الراجح والله أعلم بالصواب قول ابن عباس، ولكن الأمر هنا يختص بالنبي صلى الله عليه وسلم كما قال الضحاك ومجاهد.
Sunana Bilal Ibrahim Adam daga Madrasatul Tahsin Qur'an Al-Karim. Wannan ƙissar ta fassara tana nuna mana cewa ba a yawan cin Imam Kisa'i shi ne shugaban malaman Alƙur'ani kuma yana daga cikin manyan malaman a cikin Alƙur'ani har yana da ƙira'a ta. Kuma duk wannan ilimin ya same shi ne bayan ya wuce shekaru 3. Ga yadda labarin yake. Wata rana wani mutum yana, wato Imam Kisa'i, Ya samu aljanna a cikinsa. Na uku, yana nuna mana cewa duk lokacin da mutum ya san abin da shi ke ba shi da kyau, ya yi gaggawa ya cimma maganin shi. Na huɗu, yana nuna mana cewa idan akwai wani abu da ke hana ka yin aikin alheri, ka yi ƙoƙarin rabuwa da shi. Na biyar, kuma yana nuna mana cewa ya kamata kowace uwa ta yi burin ɗanta ya zama abin ƙwarai, amma ba da ƙwaƙwalwa. Ta tashi tsaye wajen tura shi makaranta da kuma kula da karatunsa. Faɗakarwa: Kula da karatun tarbiyyar yaro ba zai taɓa yiwuwa ba idan babu ilimi. Don haka, ƙalubale gare ku uwayena mata da ku tashi ku yi karatu domin baiwa yaranku tarbiyya ta gari da ilimi ingantacce.
Karatun waƙar Ibn Taymiyyah mai suna Lamiyya daga Madrasar Tahsinu Qira'atul Qur'anil Karim. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر وفضل سابع لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأعد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. ويحل من نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال العقل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينظر. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر مؤمن. والنار يصلاها الشقي بحكمته وكذا التقي إلى الجنان سيره. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Saɓani tsakanin malamai, amma akan abin da ya fi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maryam Kabir Aliyu daga Madrasatul Tahsin Qira'atul Qur'an.
Bambanci tsakanin haila
Sunana Aisha Sabiu Yalwa daga Madrasatul Tahsin Qira'atul Qur'an Al-Karim.
ga saki, domin ita mace koyaushe mijinta yana iya sakinta saɓanin mara
Menene jinin haila?
Haila ga harshen Larabci shine zubar wani abu ko gudanar shi. Ga shari'a ko shine jini wanda ke faruwa ga mace ga mahukuntar al'ada ba tare da wani sababi ba a cikin lokuta sanannu.
Waɗanne watanni ne mace take yin haila a cikinsu?
Galibin shekarun da haila take zuwa shine abin da ke tsakanin shekara 12 zuwa shekara 50. Amma wata mace ta iya fara haila kafin waɗannan shekaru ko sama da su, gwargwadon halinta da kuma yanayinta.
Shin ko haila tana da lokaci?
Haƙiƙa malamai sun yi saɓani mai yawa a cikin wannan mas'ala game da ƙarancin kwanakin haila ko mafi yawancinta. Amma zance mafi inganci shine ba iyakancewa ga kwanakin haila.
Shin ko akwai dalilin ingancin wannan magana?
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, suna tambayar ka game da mai haila, ka ce musu ƙazanta ne, ku nisanci matanku a lokacin da suke haila, kada ku kusance su har sai sun samu tsarki. Sai Allah ya sanya hukuncin shine samun tsarki, bai sa iyakancewa ga kwanakin haila ko yawan ko bai sa iyakancewa ga mafi yawan kwanakin ko ƙarancinta ba.
Shin ko akwai dalili wanda ke ƙarfafar da wannan lamarin a cikin hadisi?
Lallai akwai dalilin da ke ƙarfafar da wannan lamarin, hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Lokacin da ya ce ga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Saurari tsarki, idan kin samu tsarki ki fita zuwa Tan'im. Bai ce sai idan dare ko wuni ya shuɗe ba.
Shin ko mace mai ciki tana yin haila?
Marinjayen hali shi ne mace idan ta samu ciki ba ta haila, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa. Ai mata suna gane samun ciki ne ɗaukewar hailarsu.
Menene hukuncin mace mai ciki idan ta ga jini?
Hukuncin mai ciki idan ta ga jini shi ne idan ya kasance kafin haihuwa da lokaci kaɗan, kamar wuni 2 ko 3, sa'annan wannan jinin yana da tsami, to wannan jinin haihuwa ne. Amma idan ya kasance kafin haihuwa da lokaci mai tsawo ko lokaci kaɗan, sa'annan wannan jinin baya da tsami, to wannan jinin ba na haihuwa ba ne.
Menene hukuncin wannan jinin idan ba nifasi ba?
Akwai saɓani tsakanin malaman ilimi, amma akwai abin da ya fi daidai shi ne wannan jinin haila ne.
Shin ko akwai bambanci tsakanin hailar mai ciki da mara ciki?
Babu bambanci tsakanin hailar mai ciki da mara ciki sai a wuri biyu. Na farko shi ne ga saki, domin ita mai ciki ko da yaushe mijinta yana iya sakinta saɓanin